Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, ko kuma ta shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Haruna Ibrahim Kakangi ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Isra'ila ta ƙaddamar da jerin hare-hare a zirin Gaza bayan wani kakkausan umarni da ta bayar na ficewa daga yankin. A Najeriya, al'ummar jihar Zamfara da ke arewacin ƙasar sun wayi gari cikin farin ciki bayan samun labarin kashe ƙasar gumin ɗan bindigan nan ɗan Bokolo.
Ina cike da murna, ina cike da farin ciki, kuma ina jinjina ma jami'an tsaronmu. An samu matsaloli musamman na informers da minahikai suna faɗa ma waɗannan 'yan ta'adda cewa ai ga sunan mun ga wasu su ne kusa muke cikin jarabawa su.
To a jamhuriyar Nijar ma dakarun ƙasar ne suka ce sun kashe wani ɗan bindiga da aka daɗe ana nema ruwa a jallo. Za kuma mu je birnin Madina na Saudiya domin jin halin da ake ciki dangane da jana'izar attajirin na Najeriya, Alhaji Aminu Ɗantata.
Gawar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata bata iso birnin Madina ba, an dai dako ana jira domin isowar wannan gawa wadda su iyalan mamacin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliko Dangote za su kawo wannan gawa a yau.
To duka cikin shirin za mu kawo muku rahoto kan yadda jagororin jam'iyyar PDP ta Najeriya ke taro kashi-kashi a birnin Abuja sanadiyar rarrabuwar kawuna. Amma kafin mu je ga waɗannan, zan haɗa ku da Ahmed Kabo Idris wanda zai karanto labaran duniya.
Isra'ila ta kai wasu jerin hare-hare Gaza bayan da rundunar sojinta ta bayar da umarnin fararen hula su fice daga wasu yankunan zirin. Hukumomin lafiyar Falasɗina sun ce an kashe akalla mutane 40 a sassa daban-daban na yankin. Suka ce 14 daga cikinsu an kashe su ne a cibiyoyin rabon agaji na yankin Zaitun da kuma na Rafa da ke kudancin Gaza yayin da suke yi layin karɓar abinci.
Component of warfare is information war.
Wakilin BBC ya ce a ƙarshen makon da ya gabata ne rundunar sojin Isra'ila ta umarci dubban mazauna birnin Gaza da na wani ɓangaren arewacin Gazan akan su fice daga wajen. Babbar kotun Birtaniya ta goyi bayan matakin gwamnati na baiwa Isra'ila kayan yaƙi duk da ta amince za a iya amfani da su wajen cutar da Falasɗinawa, wanda ya saba da dokar jin ƙai ta ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Falasɗinu Alhaq ce ta shigar da ƙorafin domin dakatar da gwamnati akan samarwa da Isra'ila kayayyakin yaƙi da suka haɗar da sassan jiragen yaƙi na F-35. Sai dai mai shari'a ya ce wannan batu ne na siyasa kuma gwamnati ce mai damar yanke hukunci a kai ba kotu ba. Ƙungiyar agaji ta Oxfam wadda ta goyi bayan ƙarar ta ce ci gaba da sayar da makaman tare da sanin cewa za a yi amfani da su ne kan fararen hula abu ne da ya saba hankali. Yawan mambobin jam'iyyar kwaminisanci da ke mulki a China sun zarta mutum miliyan 100 da take buƙatar jam'iyyar ta samu. Ko a tsawon shekara guda sai da aka samu sama da mutum miliyan 1 da suka yi rijistar shiga jam'iyyar. Sakamakon yadda jam'iyyar ke tafiyar da komai na rayuwar jama'a, ana yi wa wato ana yawan shiga jam'iyyar kenan tare da kallon wani sharaɗi na samun ci gaba wajen aiki. A yanzu haka dai ana jin akwai sama da mutum miliyan 20 da ke fatan shiga jam'iyyar. Karɓar mutane zuwa cikin jam'iyyar ya ɗan ragu a shekarun nan yayin da jagoranta shugaba Xi Jinping ke ƙoƙarin ganin an fitar da bara gurbi daga cikinta. An kori wasu da dama daga cikin jam'iyyar saboda zargin cin hanci da rashawa. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa dakatar da samar da kuɗaɗen agaji a Sudan zai jefa miliyoyin 'yan gudun hijira cikin tsananin yunwa. Mutane miliyan 4 ne suka yi hijira zuwa makwabtan Sudan sakamakon yaƙin da ya ɓarke a ƙasar tsawon shekaru 2.
It will need over $500 million for
Wakiliyar BBC ta ce hukumar na buƙatar dala miliyan 500 domin ceto rayuwar 'yan gudun hijira ta hanyar ba su agaji. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai fargabar ƙarewar kayayyakin agaji yayin da take ci gaba da kai agaji ga 'yan gudun hijira a Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da Masar da Habasha da kuma Libya. Ƙungiyoyin fararen hula a Togo sun ce mutum bakwai ne suka mutu yayin zanga-zangar neman shugaba Faure Gnassingbe ya sauka daga kan shugabancin ƙasar. Rahotanni sun ce an kuma raunata wasu mutane sama da 12. Wannan na zuwa ne mako guda bayan da aka rantsar da shugaban da ya mulki ƙasar tsawon shekaru 20 a matsayin shugaban majalisar ministoci, wani matsayi da ba shi da wa'adin ƙarewa.
Gwamnatin ta ce za ta ɗauki matakin shari'a akan masu zanga-zangar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Ahmed Kabo Idris kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma za mu je ga rahotanni. To kamar yadda watakila kuka ji, sojojin Isra'ila sun kai wasu jerin hare-hare a faɗin zirin Gaza, lamarin da ya haifar da tarwatsa ɗaruruwan iyalai Falasɗinawa daga matsugunansu, kamar yadda shaidu suka bayyana. Masu aikin ceto sun gano gawarwaki biyar, sannan an kwashi gwamman fararen hula zuwa asibitin Al'ahli da ke birnin Gaza, kamar yadda rahotanni suka nuna. Waɗannan hare-hare na zuwa ne bayan Isra'ila ta baiwa mazauna birnin ko kuma mazauna yankin umarnin ficewa, wanda ake ganin ita ce mafi girma tun bayan soke dawowar wato tun bayan sake dawowar hare-hare a cikin watan Maris. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Harin na zuwa ne a daidai lokacin da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ke shan matsin lamba kan ya mai da hankali a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. Mazauna birnin Gaza sun ce Isra'ila ta kai gwamman har-harin makamai masu linzami a sassa daban-daban na birnin, ciki har da Shuja'iyya da kuma Zaitun. Bidiyon da masu fafutuka suka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda hankula ke tashe a wuraren yayin da ake jin karar ababen fashewa da hayakin da ya turnuƙe sararin samaniya. Ɗaya daga cikin hare-haren ya faɗa kan makarantar Zaitun inda ɗaruruwan iyalai ke fakewa. Wasu munanan hare-hare biyar kuma sun samu sansanin 'yan gudun hijira na Alshati da ke yammacin birnin na Gaza. Tun da fari dai rundunar sojin Isra'ilar ta umarci mazauna arewacin Gaza su fice daga yankin a lokacin da take shirin kai wannan harin. Yawancin waɗanda harin na tsakar dare ya tilasta barin wuraren sun nufi yammacin Gaza maimakon kudanci kamar yadda sojojin Isra'ila suka umarta. Wata uwa mai 'ya'ya bakwai mai suna Abir Talba ta ce babu yadda suka iya, haka suka bar komai nasu a makarantar Zaitun domin tsira da rai. Ta ce sojin Isra'ila sun aika musu saƙon murya ta wayar salula cikin harshen Larabci da aka umarce su su tattara cikin gaggawa su fice daga yankin. Kuma wannan ne karo na bakwai da ake tilasta musu tashi daga inda suke fakewa. Babu abinci, babu ruwan sha, ta kuma ce mutuwa ta fi sauƙi da zama cikin izayar yunwa. To yayin da kuma ake ci gaba da damuwa kan karuwar buƙatar agaji, ana fargaba kan umarnin da sojin Isra'ilar ke baiwa Falasɗinawa na tashi daga wuri zuwa wani, alhalin suna ci gaba da kai hare-hare babu ƙaƙƙautawa har a wuraren da ake umartar farar hula su koma. Kafafen yada labaran Isra'ila na raɗe raɗin wasu daga cikin manyan janar ɗin sojin ƙasar na gab da ƙarƙarewar cewa ana gab da cimma matakan da ake ɗauka a Gaza. Haka kuma yawancin tsofaffin shugabannin sojin Isra'ilar na fargabar ci gaba da yaƙin zai ƙara munana lamurra da kuma barazanar mutuwar waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su da farar hula da su kansu sojin na Isra'ila, yayin da burin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu shine ci gaba da yaƙin da ƙasar Hamas, yana kuma fuskantar matsin lamba daga ciki da wajen ƙasar kan wannan yaƙin.
An gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoto da ta haɗa mana. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda al'ummar wasu ƙauyuka da ke ƙaramar hukumar Shinkafi a jihar Zamfara ke nuna farin ciki game da kisan wani ƙasar gumin ɗan bindiga da ake kira ɗan Bokolo, wanda ya rasa ransa bayan wata arangama da jami'an tsaron gwamnatin jihar. Mutanen jihohin da matsalar tsaro ta addaba a yankin na arewa maso yamma na kallon kisan mutumin a matsayin ci gaba a yaƙin da ake yi da 'yan fashin daji. Wasu rahotanni na cewa ɗan Bokolo ubangida ne ga rikakken ɗan fashin daji Bello Turji, wanda shi ma ya daɗe yana addabar al'umma. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Wannan kisan da ɗan Bakwalo dai ya sa yankin na ƙaramar hukumar Shinkafi, musamman gundumar Kuriya da suka daɗe suna fama da har-haren da yake kai musu na tsawon shekaru, cikin murna, abinda jama'a da dama suka ce wani matakin ci gaba da kare lagon 'yan bindigar jihar Zamfara ne. Dan Bakwalo dai ya fafata da jami'an tsaron da gwamnatin jihar Zamfara ta samar, inda hakan ya sa shi da wasu ɗimbin magoya bayansa suka rasa rayukansu bayan da farko ya tsere da raunin harbin bindiga a jikinsa, lamarin da ya zama ajalinsa. Ga abin da wannan mazaunin yankin na Shinkafi da ɗan bindigar ya fitina ke cewa.
Shine babban wanda adda hadari, wanda bai tausaya ma mutane, bai ji baya gani, yana iya buɗe wuta, yana iya isko gari a buɗe wuta ya kashe mutane. Saboda haka kashe shi wani babban ci gaba ne. Dole mutane kuma su yi godiya musamman ga jami'an tsaro. Ni kaina ina cike da murna, ina cike da farin ciki, kuma ina jinjina ma jami'an tsaronmu. An samu matsaloli musamman na informers da minahikai.
Suna faɗa ma waɗannan 'yan ta'adda cewa ai ga sunan mun ga wasu su ne kusa muke cikin jarabawa su.
Wannan ma da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro ya shaida min cewa Dan Bakulo na daga cikin kasurguman 'yan bindiga da basu aminta da yin sulhu da kowa ba, da haka suke da wuyar sha'ani.
Gaskiya abu ne na farin ciki da jin daɗi wanda yau a ce gashi an yi nasarar kashe shi ya zan babu shi a duniyar na, ai ba ƙaramin farin ciki ba ne. Ko a wancan lokutan da ake ɗanyi a yi sulhu, shi ya yi sulhu ba ya yi, amma yau gashi ya zan babu. Tun duniyar da shi bai taɓa yarda da a yi sulhu da shi ba, wanda ko da shi ɗan uwan nashi Bello Turji da suke dangantaka da shi ya yarda da a yi sulhu a ɗan tsakaita, shi bai yarda da wannan. Tun da nike ni dai gaskiya iya sani na ba a taɓa yin nasara ba akan kashe wa'annan jami'ai irin hakan nan na 'yan bindiga sosai da sosai kamar irin wannan lokaci. Kaga idan wannan hanyar ko za a samu irin wannan nasarorin, sai mu yi masu addu'a Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ya ba su nasara ga duk aikin da suke yi.
Kazalika na ji ta bakin gwamnatin jihar Zamfara, inda babban mashawarcin gwamnan jihar akan lamuran tsaro Ahmad Manga ya tabbatar min da faruwar lamarin.
Wannan nasara da aka yi, ai in za ka rasa mutum nawa sai dai ka yi bakin cikin ka rasa su, amma dai rasa ɗan Bokalo gare mu yanzu mu shi babban nasara gare mu, saboda ai ko shi Turji da ake magana bai da wasu rukunan da ya cika irin tare da su ɗan Bokalo. Inda sako-sako wanda na mutu irin wannan aikin nashi manyan ma suna da yawa ciki, sunansu suna zuwa daga baya. Ina faɗa maka nasarar da Allah ya kawo mana yanzu, inda aka ce ma bandig ya haifafa a faɗin arewacin Najeriya kamar ɗin nan ake magana, tana kashin su ɗaya bayan ɗaya.
Wane ne wannan ɗan Bakolo ɗin, sanan mene ne alakarsa da shi shahararren ɗan bindigar nan Bello Turji?
Kowa ya san ɗan Bokalo, ya san ya fi Turji hitina, ya san shi. Ya fi Turji ɗaukan matsaloli manya, illai shi suna na midiya ne da ta ɗaukaka shi.
Kamar za ka iya bayanin alƙaluman waɗanda suka rasa rayukansu kamar ɓangarorin guda biyu haka?
Alhamdulillah, kamar yadda na faɗa ma, shi fa faɗan da aka yi Allah ya hukunci haka za ta faru na dawowa yaran mu su rasa rayukansu daga baya, amma ai shi aka maɓanna ta farko, mutanen da annan sun haura mutum 100.
Jama'ar garuruwan dai sun bayyana fatan cewa akwai yiwuwar su iya komawa noma a bana, kasancewar Dan Bakulo na cikin sahun gaban masu kai musu har-hare har gonakinsu a lokacin da yake raye. Duk da gwamnatin jihar Zamfara ba ta yi karin haske akan adadin waɗanda suka rasa rayukansu a ɓangarorin biyu ba, amma wasu rahotanni da galibin jaridun Najeriya suka wallafa tare da tabbatarwa na cewa an kashe dan bindigar tare da yaransa fiye da 173, kuma hakan na zuwa ne 'yan kwanaki jami'an tsaron gwamnatin Zamfara suka kai hari har maɓoyar Bello Turji a wani gumurzun da ya sanadiyar mutuwar 'yan bindiga fiye da 100. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har yanzu kan matsalar tsaro, amma a jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da Najeriya, inda dakarun ƙasar suka ce sun samu nasarar daƙile wani mummunan hari da wasu gungun 'yan bindiga suka kaddamar a garin Torodi mai nisan kilomita 55 daga Yamai, babban birnin ƙasar. Rundunar sojin ta ce ta yi nasarar halaka gwamman 'yan bindigar tare da kashe wani ƙasar gumin ɗan bindiga wanda ya addabi yankin mai suna Sita Osaini, wanda aka fi sani da Lukman. Bayanai sun ce mutumin ya yi ƙaurin suna wajen dasa nakiyoyi, kuma jami'an tsaro sun daɗe suna neman shi tun a shekarar 2022 lokacin da aka kai wani hari a yammacin yankin na Torodi. Ga rahoton wakiliyarmu Cima'ila Yusufu.
Dakarun rundunar Garde Nationale ko GNN ne suka yi hito na hito da maharan, waɗanda rahotannin da suka hito daga Toro ɗin suka ce sun zo masu ɗumbin yawa inda suka ƙaddamar da harin. Yayin arangamar, dakarun sun yi nasarar hallaka kasurgumin ɗan bindigar nan Lukman da ya yi fice wajen dasa bama-bamai a yankin, wanda jami'an tsaro suka kwashe shekaru akalla 3 suna neman ruwa a jallo. Rahotannin sun kara da cewa Lukman na da alaka da munanan hare-haren da aka kai kan hanyoyin Toro da Makalondi da Toro da Kwabage. Jami'an tsaron na Garde Nationale sun gano wasu kayayyaki ga gawar ta Lukman da suka hada da mujallun AK-47 guda biyu ɗauke da lodi, na'urar da ke sarrafa bama-bamai, na'urar sadarwa mai riƙe da mujallu, almakashi da wayar hannu, kayan da ke tabbatar da kwarewar shi wajen hada bama-baman. Wannan farmaki ya biyo bayan wani hari da aka kai wa ofishin haraji na yankin, lamarin da ya sa jami'an tsaron ƙasar da ke kula da ofishin haraji mayar da martani cikin gaggawa tare da samun goyon bayan wasu motoci biyu na ƙarfafa gwiwa, abin da ya tilastawa maharan tserewa.
Lamarin da rahotanni suka tabbatar da aniyar jami'an tsaro na Nijar na kawar da wannan barazana a yankin da ke kan iyaka. Sai dai yayin wannan harin, fararen hula biyu sun rasa rayukansu a fashewar wata nakiyar da aka dasa kan babban titi yayin da suke wucewa, inda nan take suka mutu. Da hakan kuma jami'an tsaron Garde Nationale ko GNN sun gano wani nau'i na na'urar Arsenal da ake amfani da ita wajen tarwatsa bama-bamai. Yankin kan iyakokin ƙasashe uku da suka hada da na Nijar, Mali, Burkina Faso ya kasance wani sansani na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai duk da har-haren da sojojin yankin ke kaiwa. Harin na safiyar jiya Lahadi ya tabbatar da ci gaba da wannan barazanar, amma kuma dakarun Nijar na mayar da martani. Wannan nasarar da aka samu na gudanar da aikin ta yi mummunar illa ga cibiyoyin sadarwa 'yan bindiga da ke aiki a wannan yanki mai cike da rudani, inda ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai ke zafafa kai hare-hare kan jami'an tsaro da fararen hula. JNN da daukacin jami'an tsaro sun sake jaddada aniyarsu ta ƙara sintiri, ƙarfafa leƙen asiri da kare al'umma daga wannan barazana. Wannan sabon harin dai ya zo ne kuma a daidai lokacin da ayyukan ƙungiyoyin masu ɗauke da makaman suka sake kunno kai a yammacin ƙasar ta Nijar, wanda ya kasance cibiyar ayyukan ta'addanci da ya addabi ƙasar. Shekaru da dama wannan yanki na Nijar ya sha fama da hare-hare daga waɗannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai duk da ɗumbin dakarun da ke yaƙi da jihadi.
An gaishe da Tchima Illa Issoufou. To yanzu haka dai ƙarfe 3 ne da kwata a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com a kowane lokaci kuke buƙata. To nan gaba za mu je Togo, amma yanzu bari mu je Sudan, inda shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa miliyoyin 'yan gudun hijirar Sudan ɗin na ƙara shiga cikin yanayi na tsananin yunwa da rashin abinci mai gina jiki saboda zabtar kaso mai yawa na tallafin abinci da ake samarwa domin ceto rayuka. Yanzu haka sama da mutum miliyan 4 ne suka tsere zuwa ƙasashe masu maƙwabtaka domin neman abinci da wurin zama da kuma tsaro, yayin da aka kwashe shekara 2 ana yaƙin basasa. Ga fasarar rahoton Shingai Nyoka.
Yanayi na akuba da ake ciki sakamakon yunwan ya sake rabanyawa kamar yadda hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa BBC. Ƙananan fakitin abinci wanda aka tsara ya ɗau mutum mako 2 yanzu dole 'yan gudun hijira su yi tattalinsa har na tsawon mako 6. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana buƙatar dala miliyan 200 a yanzu domin ci gaba da aiwatar da ayyukanta na agajin gaggawa ga 'yan gudun hijiran Sudan da ke rayuwa a ƙasashe makwabta a tsawon wata 6 gaba. A cikin Sudan ɗin kuma buƙatu sun ƙaru da kusan mutum miliyan 4 a kowane wata, adadin da ya ninka sau huɗu idan aka kwatanta da farkon shekarar 2024. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce za ta buƙaci sama da dala miliyan 500 domin ceton rayukan mutanen da ke zaune a cikin Sudan. Yaƙin basasa da ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan ɗin da mayaƙan RSF ya laƙume rayukan dubban mutane, sannan miliyan 12 sun ɗaiɗaita.
An gaishe da Umaima Sani Abdulmumin. Da ƙungiyoyin fararen hula sun ce an kashe akalla mutum bakwai sanadiyar yunkurin jami'an tsaro na murƙushe zanga-zangar kira ga shugaban ƙasar Togo, wato Faure Gnassingbé, ya sauka daga mukaminsa tare da sakin 'yan siyasa da ake tsare da su. Rahotanni sun ce akwai kuma wasu gwamman mutane da aka raunata, inda wasu ke cikin mawuyacin hali. Gwamnatin ta musanta cewa kashe-kashen na da alaƙa da zanga-zangar da aka gudanar a makon jiya. Ga rahoton Badriya Tijjani Kalarawi.
Wannan na zuwa ne makonni bayan an rantsar da Gnassingbé a matsayin shugaban ministocin ƙasar na illa masha Allahu, duk da cewa ya shafe shekaru 20 yana mulkin ƙasar da kuma iyalan gidansu suka ja ragamar Togo na shekaru 58. A yanzu dai gwamnatin Togon ta yi barazanar ɗaukar mataki kan jagororin zanga-zangar, wanda ta bayyana da gangamin yada labaran ƙarya da ƙiyayya da aka shirya daga ƙasashen ƙetare. Tun da shekarar 2022 ne gwamnatin Togo ta haramta zanga-zanga kan abin da ta kira dalilai na tsaro. A ranar Alhamis ne dai masu fafutuka a shafukan sada zumunta suka fara gangamin a babban birnin ƙasar Lome kafin zanga-zangar ta rikide tashin hankali a ranar Juma'a da Asabar. 'Yan sandan kwantar da tarzoma sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye kan masu zanga-zangar da suka mai da martani da jifansu da duwatsu. An kuma yi taho gama tsakaninsu da 'yan sanda a wasu sassan ƙasar mai rinjayen 'yan adawa, ciki har da Bay, Inda 'yan sandan suka faro masu zanga-zangar har inda suka ɓuya. Gamayyar haɗakar masu fafutuka na National Platform for Civil Space and Development Effectiveness sun yi kira ga hukumomi su gudanar da bincike kan cin zarafin da 'yan sanda suka yi wa farar hula. Sun yi Allah wadai da abin da suka kira amfani da ƙarfi fiye da kima kan masu zanga-zangar lumana da kundin tsarin mulkin ƙasar ya ba su damar aikatawa. Hankula dai sun fara kwanciya a birnin Lome a jiya Lahadi. An buɗe babbar kasuwar birnin da kuma shaguna. Matakin sauye-sauyen da gwamnatin Togo ta ɗauka ne da ke ƙara tunzura mutanen. Baya ga mukamin har illa masha Allahu da shugaba Gnassingbe ya naɗa kanshi. Garan bawul ɗin da aka yi kundin tsarin mulkin ƙasar na soke zaɓen shugaban ƙasa tare da maye gurbin sa da tsarin 'yan majalisu na ƙara tunzura lamarin. Kaman da aka yi wa fitaccen mawaƙin gambara na Sisa Isewa Chala da aka fi sani da Amron da wasu mutane 50 a farkon watan nan ya ƙara tunzura masu zanga-zangar, ko da yake an sako wasu daga ciki, amma har yanzu ana tsare da mutum uku, ciki har da mawaƙin gambarar.
An gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da wannan rahoto. To yanzu kuma bari mu koma Najeriya, inda shugabanni da gwamnoni da sauran wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP mai hamayya ke ci gaba da tattaunawa wajen ganin sun shawo kan barakar da ta kunno kai a tsakaninsu da ya janyo tsaiko wajen gudanar da taron majalisar zartarwa na jam'iyyar da aka shirya gudanarwa a yau Litinin. Tun da safiyar yau ne dai aka ga jami'an 'yan sanda da na tsaron fararen hula, wato civil defense, sun yi wa ofishin jam'iyyar na Wadata Plaza da ke Abuja tsinke tare da hana dukkanin manyan jami'an siyasa shiga. Yanzu haka kai tsaye ina tare da abokin aiki Khalifa Shehu Dokaji, wanda yake a can Shehu Yar Aduwa Center a Abuja. Dokaji, wani hali ake ciki?
To, halin da ake ciki, Haruna, shine a kawo yanzu kwamitin amintattu na jam'iyyar PDP suna gudanar da wani taro a nan cibiyar 'Yar Aduwa da ke Abuja, yayin da kuma su ma gwamnoni da kuma wasu shugabannin jam'iyyar PDP da kuma 'yan majalisar wakilai da kuma na sanatoci, ta haɗa da shugaban masu rinjaye na ko marasa rinjaye na jam'iyyar ko na majalisar wakilai ta Najeriya, wanda suna can suna tattaunawa. Dukkaninsu suna yi ne domin ganin an samo bakin zare na yadda za a gudanar da wannan taro da suka shirya gudanarwa a yau na jam'iyyar, wanda ake so a yi shi a nan jam'iyyar, ofishin jam'iyyar da ke Wadata Plaza, wadda tuni kuma a yanzu aka ma sanar da 'yan jarida da cewa su kuce can ofishin Wadata Plaza don a jira sako na gaba. Wadda kuma ita kwamitin amintattun da farko sun shirya yin taron ne da misalin ƙarfe 10 na safe a nan ofishin jam'iyyar a Wadata Plaza, amma hakan bai samu ba, wanda daga bisani kuma suka fara tattaunawa da ɓangaren su gwamnoni wadda ake yin sa a nan ofishin ko gidan gwamnan Bauchi wanda yake a Sokoto, wanda a halin yanzu duk ɓangarorin biyu suke ci gaba da tattaunawa, har yanzu babu wani sakamako da ya fito.
To yanzu ya batun shi taron da aka shirya yi a yau, tunda ka ce ana taro ne kuma daban-daban na neman yadda za a yi shi, wani hali yake ciki wannan taron da aka shirya?
To, halin da ake ciki, Haruna, shine kamar yadda shi shugaban kwamitin amintattun, Sanatawa Bara, ya sanar da mu kafin su shigar ganawar sirri, ya ce suna sa rai cewa za a gudanar da taron, amma babu tsayayyen lokaci da aka tsayar na cewa yadda za a yi shi a baya kamar ƙarfe 2 na rana a yau, wanda nan gaba da sun kammala wannan tattaunawa suna sa ran cewa za a zo za a je a tiga wannan taro a yau din, amma babu wani takamaiman lokaci da aka bayar na cewa za a yi taron ko ga lokacin da za a fara shi.
To doka, ɗazu jami'an tsaro sun fitar da sanarwa suna masanta cewa sun hana mutane shiga cibiyar jam'iyyar na Wadata Plaza. Kuma gashi kana batun cewa an ce a je a yi dako a can, har yanzu jami'an tsaron na nan ko kuwa?
To, har kawo lokacin da muka baro can ofishin Wadata Plaza nan muka dawo nan a cibiyar 'Yar Aduwa, a jami'an tsaron suna nan, wanda kuma da ciki da wajen harabar ofishin jam'iyyar na Wadata Plaza akwai jami'an tsaro kamar yadda ka ambata a tun da fari, wanda kuma suna ci gaba da tsare wajen, duk da dai cewa ita rundunar 'yan sanda ta birnin tarayya Abuja ta fitar da sanarwa na cewa suna aikinsu ne na tabbatar da tsaro da kuma ganin cewa babu wani ko abin da kaji ya zo da za su shiga tsakani, amma ko da su kwamitin amintattun sun nuna damuwarsu da ɓacin ransu na yadda aka girke jami'an tsaron da hana su shiga.
Da cewa ba an ce an ɗaga taron mai alhalin cewa 'yan sandan ba su da hurumi a ciki. So duka kona ita 'yan sanda sun musanta, yayin da su kuma kwamitin amintattu suke zargin su da hana su gudanar da taron da kuma ci gaba da abubuwan da ya kamata a ce sun gudanar a yau.
To mun gode ƙwarai da gaske wakilinmu kenan Khalifa Shehu Dokaji a Abuja, Najeriya. Da fatan za ku biyo mu a cikin shirye-shiryenmu na gaba domin jin ƙarin bayani kan yadda ta kaya. To daga batun siyasa a Najeriya sai batun jana'iza, inda dangi da aminai da kuma jami'an gwamnatin Najeriya ke can na dakon isar gawar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata a birnin Madina domin yi masa jana'iza wadda aka tsara gudanarwa a birnin. Gawar na kan hanya ne zuwa Madina daga birnin Abu Dhabi na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa inda ya rasu. Tuni dai tawagar gwamnatin tarayyar Najeriya da ta gwamnatin jihar Kano suka isa Madina domin halartar jana'izar. To daga Abuja Haruna Shehu Tangaza ya tuntuɓi Sanusi Bature Dawakin Tofa, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano wanda ke cikin tawagar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa dangane da halin da ake ciki.
To a halin da ake ciki yanzu tawagar mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma gwamnan Jigawa da kuma mai martaba sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu sun sauka birnin Madina a cikin shirye-shiryen yin wannan jana'iza a yau cikin ikon Allah. Sai dai har yanzu ta a gawar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata Allah ya gafarta masa bata iso birnin Madina ba, ana dai dako ana jira. Tawagar gwamnatin tarayya ta sauka tun kafin tawagar Kano da Jigawa ta sauka. Sannan kowa yana nan ana jira domin isowar wannan gawa wadda su iyalan mamacin ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aliko Dangote za su kawo wannan gawa a yau, kuma insha Allah za a yi mata sutura. Bayan an yi sutura kuma za a samu guri a zauna a ɗan gaggaisa a karɓi makoki na 'yan wasu lokuta kaɗan, sannan kuma kowa ya dawo Najeriya, a dawo Kano a ci gaba da zaman makoki.
Ka yi maganar tawagar gwamnatin tarayya, kamar ko su wane ne a cikin tawagar gwamnatin ta tarayya?
Tawagar gwamnatin tarayya na ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kuma ita ma a wannan tawaga an ba da wakilci na mutane musamman ɓangaren malaman addini, akwai Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, akwai sauran malamai cikin wannan tawaga ta gwamnatin tarayya wadda ita ma ta taso tun a daren jiya kuma ta riga ta sauka birnin Madina tun ɗazu kafin ma mu mu sauka. Mu kuma a tawagar mu akwai shi mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, akwai gwamnan Jigawa mai girma Alhaji Umar Namadi, sai kuma mai martaba sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu da sauran masu riƙe da mukamai a cikin gwamnatinsa da kuma manya-manyan 'yan majalisar sarki da suka hada da Galadiman Kano, Matawallen Kano da sarkin yaƙin Kano da kuma sauran wakilan al'umma daga Kano irin su Comrade Nastura Ashir Sharif da shugaban 'yan kasuwan jihar Kano Alhaji Sabi Bako.
To ko kawo yanzu an sa lokacin da za a yi wannan jana'izar da kuma tsare-tsaren binne shi marigayi Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata?
To tsarin da yake a ƙasa shine da zarar gawa ta sauka birnin Madina za a mata sutura kamar yadda ya kamata, sannan kuma sai a yi sallah, za a datsi lokacin sallah. So jiran da ake yi shine duk lokacin da wannan mamaci ya sauka za a kai shi masallacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yi masa sallah, sannan kuma a je a binne shi a wannan birni na Madina mai alfarma. Abin da ake jira shine saukar tasu, sai sun sauka ne za a tsaye da lokaci, amma za a datsi lokacin sallah ne. Idan Allah ya sa sun sauka kafin magariba to za a datsi sallar magariba, idan sun sauka bayan magariba za a datsi lokacin sallar isha sai a yi masa sutura.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. To idan kuna son ƙarin bayani ko daki-daki dalla-dalla kan abubuwan da suke gudana kan wannan jana'iza ta attajirin Najeriya wato Alhaji Ɗantata, Alhaji Aminu Ɗantata, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com inda za mu kawo muku hotuna da duk wasu bayanai da kuke buƙata. Kuma shafin ma muna da labari game da rayuwarsa. Sannan kuma muna da labarai da dama yanzu haka a shafin namu na bbchausa.com, inda akwai shafinmu na kai tsaye wanda yake kawo muku muhimman abubuwan da suke faruwa a Najeriya da makwabta da kuma faɗin duniya. Sannan ko kun san mutanen da ke kalubalantar shugaban ko suke son su kalubalanci Wato shugaban Kamaru Paul Biya a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Za ku iya zuwa ku karanta wannan labari. Haka akwai labari kan matakai biyar da za su iya sauya siyasar Najeriya gabanin zaɓen shekara ta 2027. Akwai bidiyo da dama waɗanda muka wallafa muku, misali irin na yadda yajin aiki na wata 3 ya sauya tunanin ɗaliban firamare a Abuja da dai sauransu. To amma a yanzu duka-duka da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma can anjima da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar za mu kawo muku wani sabon shirin. A madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da Fatawul Muhammad wanda ya haɗa mana sauti, ni Haruna Ibrahim Kakan ke sallama da ku.